Jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sojojin Rasha sun kashe ɗaruruwan fararen hula a Ukraine, lamarin da ka iya zama laifin yaƙi. Volker Turk ya zargi Rasha da aiwatar da hukuncin kisa kan mutanen da ba su da wata barazana, duk da cewa sun yi saranda.
We documented the killings of 441 civilians, 341
Ya ce mun tattara bayanan kisan farar hula 441, maza 341 da mata 72 da yara maza 20 da yara mata 18. Kuma muna sa ran adadin zai iya zarta haka yayin da ake ci gaba da bincike. Rahoton ya ce bai iya gano ko da sajar wato sojan Rasha guda da hukumomin Ukraine suka yi wa irin wannan kisa ba. Pakistan ta zargi 'yan Taliban na Afghanistan da hare-haren wuce gona da iri kan fararen hular ƙasar a kusa da wata mashigar kan iyaka. Jami'an Pakistan sun ce aƙalla mutum ɗaya ne ya mutu, wasu da dama suka jikkata lokacin da masu gadin Taliban suka harba roka a cikin yankin su. An kwashe mutane daga wasu ƙauyukan Pakistan da ke kusa da iyakar Chaman, tare da sanya asibitoci cikin shirin kota kwana. Wannan dai shine karo na biyu da irin wannan lamari ke faruwa a 'yan kwanakin nan. A ƙarshen makon da ya gabata ma an kashe fararen hula shida 'yan Pakistan yayin wani artabu tsakanin sojojin Afghanistan da na Pakistan. Wani jami'in Taliban ya ce ana ci gaba da tattaunawa domin yayyafa wa zukata ruwa. Koriya ta Kudu ta buƙaci hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara ƙaimi wajen sanya ido sosai kan ayyukan nukiliyar Koriya ta Arewa. Shugaba Yoon Suk Yeol ne wannan kira a wata ganawa da shugaban hukumar Rafael Grossi, wanda ya ziyarci birnin Seoul. A cikin watan da ya gabata, Koriya ta Arewa ta yi gwajin makamai masu linzami da za su iya kaiwa har Amurka. Mr. Grossi ya ce hukumar za ta yi iya bakin ƙoƙarinta don ganin ta daƙile shirin nukiliyar Koriya ta Arewan. To sai dai ya yi gargaɗin cewa wataƙila yanzu haka ƙasar na shirin yin wani gwajin nukiliya mafi girma tun 2017. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabar Majalisar Tarayyar Turai ta yi alƙawarin yin gyare-gyare a fannoni daban-daban biyo bayan badakalar cin hanci da rashawa a wannan makon. An zargi mutane huɗu da laifin karɓar cin hanci, inda masu bincike suka gano tsabar kuɗi sama da euro miliyan 1.5 a wurare daban-daban a Brussels. Roberta Metsola ta ce ko kuma ta yi alƙawarin cewa za a sake duba wasu ƙa'idojin ɗa'a na majalisar da kuma nazarin yadda take mu'amala da sauran ƙasashe.
The rules that we have already can be tightened, can be improved, some can be
Ta ce za mu iya sake tsaurara dokokin da muke da su a yanzu da inganta su, wasu ma mu yi musu garan bawul. Amma abu mafi muhimmanci shine an bankaɗo wannan badakala. To sai dai masu sukar sun ce, wato masu suka sun ce an daɗe ana kiraye-kirayen a yi gyara ba tare da ɗaukar wani muhimmin mataki ba, duk da damarmakin da ake da su na yin hakan. Wata kotu a Turkiya ta ba da umarnin kama wani ɗan jarida na farko da ake zarginsa da yaɗa kalaman ɓatanci ƙarƙashin wata sabuwar doka da aka kafa watanni 2 da suka gabata. Tun farko dai ɗan jaridar mai suna Sinan Aygul ya wallafa wani labari ne a shafukan sada zumunta inda yake zargin 'yan sanda da sojoji da lalata da wata yarinya 'yar shekaru 14. Jam'iyyar shugaba Recep Tayyip Erdogan ta ce dokar ta kare jama'a ce, to amma masu suka sun ce za ta daƙile 'yan adawa, sannan kuma barazana ce ga 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma haƙƙin 'yan jarida. Kwamitin kare haƙƙin 'yan jaridar na duniya ya ce yanzu haka Turkiyya na sahun gaba cikin jerin ƙasashe biyar a duniya da suka fi tsare 'yan jarida a duniya. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji a labaran, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sojojin Rasha sun kashe ɗaruruwan fararen hula 'yan Ukraine, lamarin da ka iya zama laifin yaƙi. Volker Turk, babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniyar, ya ce an kashe mutanen da ba su da wata barazana duk da cewa sun miƙa wuya. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Babban jami'in kare haƙƙin ɗan adam ɗin na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ofishinsa ya tattara bayanan kisan fararen hula 441 da sojojin Rasha suka aikata a Ukraine. Amma ya ce akwai yiwuwar alƙalman waɗanda aka kashe ɗin ma za su iya zarta haka.
We documented the killings of 441 civilians,
Yake cewa mun tattara bayanan kashe-kashen fararen hula 441, 341 daga cikinsu maza ne, 72 mata, 20 yara maza, sannan takwas 'yan mata. Alƙalaman za su iya zarta haka domin muna aikin gano wasu ƙarin mutum 198 da ake zargin an kashe a waɗannan yankuna. Mr. Turk ya ce sojojin Rasha ne suka aikata kisan fararen hular nan take bayan wani binciken tsaro da suka gudanar a gidajen mutanen. Ya kara da cewa akwai ƙwararrun alamu da ke nuna cewa kashe-kashen da aka tattara bayanan a kansu a cikin rahoton ka iya zama laifukan yaƙi.
Rahoton da Ibrahim Mijin Yawa ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je jihar Kano a Najeriya, inda wata babbar kotun musulunci a jihar ta yankewa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da kotun ta same shi da laifin kalaman ɓatanci kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kotun ta ce bayan dogon nazari kan abubuwan da suka wakana a gabanta bisa dogaro da hujjojin littattafan musulunci da hadisai aka yanke masa wannan hukunci. Ga karin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Kanan.
Babbar kotun musuluncin ta ce ta sami Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da aikata dukkan laifuka huɗu da aka tuhume shi, ciki har da jinginawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi kwacen Nana Safiya daga wani sahabinsa. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya gaza tabbatar da hujjojin da ya dogara da su wajen yin wannan mummunar da'awa tasa. Profesa Mamman Lawan Yusufari na ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Kano wadda ita ce ta shigar da wannan ƙara tun da farko.
An daɗe ana yin shari'a nan shekara 1 da wata 5 kenan. A yau aka yanke hukunci, kuma kotu ta same shi da laifin da aka zarge shi da shi na ɓatanci ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. An caje shi akan cewa ya yi kalamai na ɓatanci a wa'azuzzukan da yake yi. To su mu masu gabatar da ƙara a madadin gwamnatin jihar Kano, mun kawo shaidu guda huɗu domin mu tabbatar da ya aikata wannan laifi. Shi kuma ya kare kansa a matsayin wato shaidar kariya. Daga baya aka ba da jawabai na rufe shari'a, kotu ta amsa ta ɗaga zuwa hukunci zuwa yau. To dukkan abin da aka zarge shi da shi guda hudun nan na kalaman ɓatanci da aka ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta same shi da wannan laifuffuka. Kariyar da ya ce ya ba da kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba. Saboda haka ta same shi da laifi, kuma a doka wannan laifin da aikata har nan mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa ne. To kotu kuma ta tabbatar masa da wannan hukunci na kisa a kansa.
Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya kuma bayar da umarnin cewa littattafan da Sheikh Abdul Jabbar ya gabatar kusan 200 lokacin da yake ƙoƙarin kare kansa a gaban kotun an ƙwace su tare da mika su ga babban ɗakin karatu na jihar Kano. Bugu da ƙari, alƙalin babbar kotun musuluncin ya yi hani ga dukkan kafafen watsa labarai da kada su saka karatun Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda ya ce duk wanda aka samu da yin amfani da karatun kuwa ya umarci gwamnatin Kano ta ɗauki matakin da ya dace. Kazalika kotun ta ce a rufe masallatan Sheikh Abdul Jabbar biyu. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce Sheikh Abdul Jabbar Kabara yana da kwanaki 30 ya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da wannan hukuncin kisa ba. Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don ji daga lauyan Sheikh Abdul Jabbar hakan bai yiwu ba, kasancewar ana tashi daga zaman kotu ne na neme shi na rasa. Sai dai kafin yanke hukuncin, a jawabinsa na ƙarshe Sheikh Abdul Jabbar ya yi kirarin cewa lauyan da yake neman abuwa a madadinsa bai ma san shi ba, kuma ya nemi alƙalin kotun da ya ba shi dama ya magana, inda ya ce shi kan bai aikata wani laifi ba kuma a gaggauta yanke masa hukunci. Ta cikin watan Yulin 2021 ne aka fara wannan shari'a ta ɓatanci, inda aka shafe fiye da shekara guda ana yi. A yau kuma aka yanke wannan hukunci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To sai ku ziyarci shafinmu na intanet bbchausa.com domin karanta wannan labari da ma wasu da muka wallafa. To yau ne babban bankin Najeriya CBN a hukumance amince da fara amfani da sabbin kuɗin da aka sauya wa fasali a ƙasar. A watan jiya ne CBN ya bayar da sanarwar cewa zai sauya fasalin takardun kuɗi na ₦1,000 da ₦500 da kuma 200. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya aiko mana daga Abuja.
Nan gani a babbar kasuwa da ke tsakiyar birnin tarayyar Abuja wadda aka fi sani da kasuwar Wuse. Kuma yau ce ranar da babban bankin Najeriya CBN ya ce za a fara amfani da sababbin kuɗi 'yan 200 da 'yan 500 da 'yan 1000 da aka sauya wa fasali. Don haka na shigo kasuwa domin jin ta bakin 'yan kasuwa kan ko waɗannan kuɗaɗe sun iso gare su. Nan gani na ƙaraso wajen wani mai kayan miya. Malam, ya sunan?
Sunana Baba Gama Dadi.
Yau ne aka ce za a fara amfani da sabon kuɗi, zuwa yanzu kuɗin sun zo hannunka?
Eh, lalle kuɗi sun zo hannuna, amma ba ma tun yau ba, da zuwan su ina ga ya kai kwana 5.
To, ya kaji lokacin da ka fara ganin su?
Lalle lokacin da na ga fara ganin wannan kuɗi ɗin na yi murna, amma gaskiya kuɗi ɗin gaskiya ba su kwanta mutane a zuciya ba. Don yanzu kuɗin idan ka ga 1000 ɗin da ta zo hannu, da ganta kamar fake haka da ganta. Ba ta da ƙarfi. In ka duba tsofin kuɗin sun fi su gaskiya value a gurin mu. Don wannan kuɗi ɗin, don lokacin da ta zo guna ma ta fara tsufa, in ka ganta kamar fake haka, haka da ka ganta.
Lokacin da ta zo ta fara tsufa kwana 5 baya kacal?
Yi, wallahi ta fara tsufa kwana 5 baya, wallahi ta fara tsufa.
Bari in matsa a nan ma ga wani mai sai da kayayyakin salak ne da su karas da dai sauransu. Yaya sunan malamin?
Sunana Abdullahi.
Malam Abdullahi, a kuɗaɗe sababbi sun fara yawo a hannun mutane, ban sani ba ko sun zo hannunka?
Akwai wanda ta shigo hannuna, ita ce naira.